Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Wata Alƙaryar, wallafar Ramlat Mai Dambu. Tun zon Bilal ya miƙa Junaina ga jirgin Gombe, sannan ya kira Dr. Hayat ya gaya masa gata nan zuwa. Alhamdulillahi, Junaina ta isa gida lafiya cikin aminci da nutsuwa. A can Busan Koriya, kamar ba zan je asibitin ba, na daure na shirya, kallon kayan jikina na ina ji kamar na tafi haka, na daure na shirya na nufi waje, na gaya wa Umma zan tafi rehab. Yau na ne ya kai ni asibitin har muka isa, ko da muka nufi ɗakin, murmushi na yi mata, sanin na ja kujera na zauna ina kallonta. Ya jikin naki? Murmushi ta yi sanin ta ce min, da sauƙi ya rakuya, ya ɗan tauran mu. Murmushi na yi na kalle ta daga sama har ƙasa, na taɓe baki, ban ba ta amsa ba. Na ce mata, da fatan kina jin daɗin jikin naki ko? Ta ce, don ubanki, da ba na jin daɗi zaki ganna haka ne? Na ce, eh, kuma haka ne, tinkiya uwar tumbele. Na miƙe tsaye, dukan kafaɗar ta na yi. Riko gashinta ne nake cewa, don't make me angry, domin zan karya ki na zuba a kwandon shara, lusara kawai. Na ɗauke kaina na yi ficewa ta. Bin baya na tai da mugun kallo tana faɗin, wallahi sai na saka ki kuka. Ina fita na gaya wa Yuna inda zai kai ni, tunda na fita na zauna tare da yin shiru ina nazarin rayuwar da muke ciki. Baki ɗaya abin babu daɗi. Waiter ɗin ne ya zo min ya ce, me za a kawo miki? Na ce, Americano coffee. Gyaɗa kai ya yi can sai gashi da shi. Yana kawo min na fara sha, ina ji kamar na fasa ihu. Baki ɗaya na rasa yadda zan yi da Jamila. Wallahi babu yadda zan yi da ita baki ɗaya. Ba na son a fahimci matsalar da ke tsakaninmu, balle a yi tunanin akan namiji muke wannan yanayin. Tashi na yi tare da shan rabin kofi ɗin, sannan na ajiye musu kuɗinsu na yi tafiyata. A motar taxi na tafi rehab. Ina shiga na fara haɗa kayanta, tana inda na barta. Ki zo mu koma gida, abinda Bilal yake bani ya baki ke ma kar ya hana ki. Na faɗa mata tare da fita na kai kayan taxi. Ita ma ta fito muka tafi gida. Ban gaya musu zan dawo da ita ba sai ganin mu Umma ta yi. Ba ta yi min magana ba. Bayan na shiga ɗaki na na zube a kan gado, ƙwalla ne ke zubo min. Ta yaya zan musguna mata? Amma idan na tuna maganganun Ammi na ƙarshe sai na ji na tsani kaina, domin ina ganin matuƙar na mata wani abu Ammi za ta iya yin fushi da ni. Dan ban riƙe amanar da ta bani ba, ba san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Haka muka ci gaba da zama, kawai abin da na sani ba na shiga harkar ta ne gudun kar ta yi min abin da raina zai ɓaci, amma ita neman hanyar da za ta kuntata min take yi. Ban damu da abin da take min ba domin ba ni da lokacinta. Na kuma yi mata uzuri mai tarin yawa don ba na son ta gane ina jin zafin abin da take yi min. Ina zaune da yamma ya kira ni, hello, na faɗa a sanye, ashe kin dawo da Jamila. Shiru na yi kafin na sauke ajiyar zuciya na ce, eh, what? Ya faɗa da ƙarfi, murmushi na yi domin ya zo a bazata ne. Me kika ce? Ya kuma tambaya. Babu komai. Na ce dama na ga zamanta a gidan shine mafi alkhairi. Kawai ta dawo nan ɗin zai fi a kan can. Ya ce ok, hakan ya yi miki, nan da sati 2 zan dawo saboda makarantarki. Ita ma za ta dawo nan Najeriya. Muna kan gyara wasu abubuwan ne. Ban sanya aka yi ba sai tsintar kaina na da cewa kai ma idan ka gama min komai Najeriyan za ka dawo? Ya ce eh Rabi'atu. To na ce ina jin kamar na ce na fasa karatun a nan Koriya ya maida ni Najeriya. Ya ce ko akwai wani abu ne? Na ce a'a, babu komai. Sama sama muka yi hiran, ba wai dan ina jin daɗi ba, sai dan babu yadda na iya ne, kuma ba na son ya fahimci raina a ɓace yake da hukuncinsa. Don haka na share muka gama hirar na kashe wayata. Barka ƙaramar karuwa, in ji yaya Jamila. Na ce barka dai, ya kike? Na faɗa mata ina murmushin gefen baki. Ta ce kina nan sai manyance ko? Kin zata kina da daraja ne? Ki cire Bilal a ranki zai fi miki sauƙi. Na ce to mahaukaciya, a gidan uban waye ya gaya miki cewa zan yi wannan kuskuren? Kin manta lokacin da aka kama ki domin shirya kisan kai bai miki ba? Yayi Jamila, ko mutuwa na yi Bilal ba zai aure ki ba. Kuma ko a kanki zan ga Bilal wallahi ba zan taɓa tsanarsa ba. Mutumin da ya iya ƙoƙarinsa har sai da na cicciko na zama cikakkiyar budurwa? Jamila, kin san me? Idan har iskanci zan yi wallahi bar na gaya miki, ko a cikin karuwai baki isa ki zama mai goge min takalmina ba. Kuma idan na ce zan yi karuwanci Bilal bai isa kallon wata 'ya mace ba, wallahi sai da izini na. Idan kika sake na fito miki da tsantsar rashin kunya ta da rashin mutunci na, wallahi kare ba zai ci ba. Jahila kawai mai halin dabbobi, na faɗa ina miƙewa. Tare ni tai za ta mare ni, na riƙe hannunta sai da ƙashin hannun nata yayi ƙara. Na ce ki fita harkata, ba ni da lokacinki. Na gaya mata sannan na wuce abuna. Na barta da bina da idanu.
Ko a wurin cin abinci ina jin irin hirar take yi da Umma, wanda baki ɗaya labarin halin da ta shiga ne take bata na rasuwar Ammi. Tana magana tana kuka, dukkaninsu sun zata har zuciyarta ne, nan kuwa tsabar makirci ne don a fakaice kai ƙarana take yi. Umma, ko za ki saka baki Rabi'a ta daina fushi da ni, tunda ba zan taɓa auren Bilal ba? Ya gaya min ita yake so, amma har yanzu kishi take yi. Na ce enough, ya isa haka, kar ki zubda min kima ta a gabanta, don Allah ba na son wannan maganar. Sharar hawaye ya wanke mata idanu. Cikin shashshekar kuka ta riƙo hannuna. "Little sister, ki daina jin zafi na. Wallahi ko ni da Bilal muka rage ba zan taɓa son sa ba." Tashi nai na bar wurin kawai. Umma ta ce ki yi haƙuri, ba ta da matsala, zan mata magana kin ji, ta faɗa tare da lallashinta. A hankali Jamila take ƙoƙarin mamaye komai na gidan har ta sa Umma da yaranta jin haushi na. Gani suke yi ina cutar da ita. Ni ce ƙarama amma ba ni da kirki. Hakan ya sa ni daina zama a gidan. Ta ɓoye mugun halinta ta fito da nagari, ana zaune lafiya da ita. Wannan dalilin ya sa na tura masa da saƙon zan dawo Najeriya. Na gaji da zaman nan ɗin. Shi bai san menene ya faru ba, amma baki ɗaya ya gama yarda akan kawai ina kewarsa ne. Don haka ya ce min yana nan kan hanya. A yau aka fara sauraron shari'ar Sahanan da na Morocco, Adiza da kuma 'yar Duwala, tare da tsohon ministan harkokin waje da wasu 'yan majalisar dokoki da na wakilai. Kuma alhamdulillahi, tare da shaidar da aka samu ya sa aka kama Alhaji Adamu Abbas Jikamshi da Alhaji Abdulkadir Abbas Jikamshi, sai Hajiya Shuwa ita ma ta samu damar shiga cikin kes ɗin domin an samu bayani daga Hanan cewar su ne suka buƙaci ta shigo kes ɗin Alhaji Abdulkadir, shi kuma ya shigo da Jikamshi. Kotu ta ba su zaɓin biyan maƙudan kuɗaɗe ko zaman gidan yari. Hakan ya sa babu shiri suka biya tare da manyan gidajensu da aka karɓa. Hajiya Shuwa da Alhaji Adamu su ne aka yanke musu zaman gidan yari na har abada saboda samun su da laifuka masu yawan gaske. Tare farko na yaran da suka fitar ne, tara na biyu na yunkurin saka Jamila cikin kes ɗin, tara na uku na kashe iyayen su Bilal tare da turawa a kashe su Bilal ɗin, sannan aka ƙwace kamfaninsu. Bayan nan an ƙwace sauran abubuwan da ya zama mallakinsu, kuma kotu ta wanke Jamila, sannan ta saka a rufe dukkan wasu abubuwan Hajiya Shuwa, a kamo mata Hilal. To alhamdulillah, komai ya tafi da yardar Allah, saura kuma mu fuskanci abin da yake gabanmu. Shi ma a nasa ɓangaren ya yi wa iyalansa adalci inda ya bar Saji Kamshi Mansion. Sannan suka nufi gidan Alhaji Muhammad Lawal da maganar Rabi'atu, an karɓe su hannu bibbiyu, sannan suka kuma taya su murna na samun nasarar da suka yi kafin Bilal ya kai kokon bararsa na neman auren Rabi'atu. Alhamdulillahi, duk da ban ganta ba, amma a matsayina na abokin mahaifinta zan iya cewa na baka ita, na baka ita kaji. Insha Allah sati mai zuwa zan tafi har can mu yi magana da iyayenta maza. Sannan ina ƙara ba Wasila haƙuri, na ji labarin abin da Alƙasim ya yi mata, ta yi haƙuri. Aure babu fashi, ku gaya mata wannan. Shiru suka yi domin sun san Alman yana son ta. Haka suka dawo gida jikinsa a mace, suka ba wa Ummi labarin dukkan abin da ya faru. Ta ce da gayya kuka ƙi nema masa aurenta bayan kun san cewa yana son ta. Sai ya yi haƙuri kawai. Ko da suka gaya masa labarin, hauka ya yi musu a gidan, sannan ya bi Wasila har wurin aikinta, ya tattaro da suka fito, a mota ya watsar da kayanta, ya ce shiga kafin na nuna miki yadda nake, ya faɗa da mugun ƙarfi. Rigakafin sojan ya motsa, shiga ta yi babu musu, yana shiga ya fusgi motar a guje, sai bala'i yake yi har suka isa ƙofar gidansa. Hon ɗaya ya yi aka buɗe masa, yana shiga ya fito da sauri ya buɗe ƙofar ya fitar da ita, ya shiga jinta har cikin gidan, yana shiga da ita ya cinciɓo ta ya yi ɗakinsa da ita. Wani irin tsoro ne ya kama ta lokacin da ya wurga ta akan gadonsa. Yana mai fusge ƙaramin hijabinta, baki ɗaya ya gama haukacewa. Ya ce idan na yi miki haka za ki zama tawa har abada, idan ba haka ba mutuwa zan yi da sanki wallahi. Bayan ya farke rigar jikinta ne ta kifa masa marin da sai da ya ɗauke wuta. Ta ce menene nufinka? An ce maka ne irin sauran matan da kake lalata musu tarbiyya ne, Alman? Ai na san wane ne kai, shi yasa gwara na auri wancan da baya so na akan na aure ka, kai da kawai sha'awata kake yi. Da zarar ka samu abin da kake so to shikenan ka gama da ni. Shi kuma ya so ni tun bani da komai. Ban ga laifinsa a yanzu ba dan ya ce baya so na. Kana tsammanin ni kamar Rahama ce da ta faɗa soyayyar ɗan uwanka a lokaci guda? Baka taɓa burge ni ba. Hasali ma bana son ka. Tun daga lokacin da na samu labarin abin da ka yi wa little sister na, na tsane ka na har abada. Sauka a jikina sakare kawai. Ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa. Janye jikinsa yayi sannan ta sauka ta ɗauki rigarta ta kalli samanta. Saka kai ta yi za ta fice ya ce mata ki yi haƙuri, ina son ki, wallahi ina son ki. Buɗe durowarsa ta yi ta ɗauki wata rigar ta saka sannan ta fita daga ɗakin. Kamar ya fasa ihu haka yake ji, murmushi ta yi sannan ta fita daga gidan baki ɗaya. A karon farko na rayuwarta Da ta ga wanda ya bayyana soyayyarsa a kanta. Haka ta isa gida, amma kuma idan ta tuna abin da ya niyyar yi mata sai ta ji kuka ya zo mata. Har ta shiga cikin gidan nan ta samu labarin da ya kuma ƙara mata kukan. Shi yasa ya yi ƙoƙarin yi mata haka, ashe abin da ya faru kenan, to ya za ta yi? Alƙasim take so tun bata san ciwon kanta ba. Yau an wayi gari shi da kansa yake cewa wai baya son ta. Bayan fitarta shi ma fita ya nufi gidan Alhaji Muhammad Lawan. Bayan ya gaishe shi ya zauna a gabansa ya ce, Alhaji, na zo ne akan maganar Wasila. Alhaji, ni namiji ne kuma kai ma namiji ne. Kar ka manta yadda ƙiyayyar namiji yake. Alhaji Muhammad, ina son Wasila. Idan ka bani ita zan yi farin ciki kuma zan yi haƙuri da ƙiyayyarta. Alƙasim baya son ta, yana da wacce yake so. Idan ka bani ita zan yi haƙuri da ƙiyayyarta. Amma bai zama dole ka bani ba, amma wallahi ina son ta. Alhaji Muhammad Ɗanbatta ya ce, ka yi haƙuri, ni bana magana biyu. Alman ya ce, Alhaji, na yi maka alƙawarin za a saka auren da Alƙasim, amma ni zan kasance a tare da ita har zuwa mutuwata, domin wallahi zan sace ta ne tafi da ita inda za a aura min ita. Yana gama faɗar hakan ya fita. Murmushi Alhaji Muhammad Lawal ya yi domin yana son ganin mutum mai matuƙar ƙwarin gwiwa. Bari ya gani me yaron nan zai iya yi. Bayan sati 2, yau yake son bin jirgin dare zuwa Seoul. Ɗakin Hajiya Humaida ya shiga ya zauna yana kallonta yadda aka saka mata bututu a wuyanta. Tun wancan satin aka saki Hajiya Turai, zama yayi yana kallonta. Mika masa hannu ta yi cikin damuwa ta ce masa, don Allah ka auri Mimi, za ta samu kulawa sama da komai. Don wallahi na baka ita tun ba yau ba. Ya ce, amma ina da wacce nake so har an yi maganar mu da ita. Kwalla ne ya zubo mata sanin ta ce, don Allah Bilal. Miƙewa ya tare da cewa ba zan cuci kaina ba. Ya faɗa tare da barin ɗakin gabaki ɗaya. Sai dai ta ƙudura aniyar sai ta aura masa Mimi ko da waccan matar da zai aura za ta mutu. Kamar yadda sauran suke mutuwa, dan Bilal na Mimi ne kawai, shi yasa ta yi ta kashe matansa ana zaton Hajiya Shuwa ce. Murmushin mugunta ta yi domin ta gama yanke hukunci kuma ya yanku. Ɗakin Ummi ya isa, su ma suna haɗa kayansu ne. Yau sai Koriya? Insha Allah. Ya faɗa yana taya Layina da take tattara kayan Faisal ya fita da su. Ya ce ban ga Alman ba, ta ce ka bar sakarai, wai yana ta rigima ne an ci amanarsa. An haɗa kai da kai an raba shi da Wasila. Dariya suka saka masa. Ummi, da gaske yana son ta? Domin ban taɓa ganin yayi magana yana son wata ƴa mace ba. Ta ce eh yana son ta, amma ita dai ba ta son sa. Kuma idan na ce zan yi magana kamar ban mata adalci ba ne, domin ita kamila ce, shi kuwa kowa ya san Alman da maganar mata. Bar ta kawai ta auri wanda zai riƙe ta. Ya ce to amma shi yaron baya son ta. Ummi ta ce zai so ta ne, nagartacciyar yarinya ce wallahi. Bilal ya ce shi kenan Ummi. Haka suka fito inda suka samu Alhaji Abubakar ya ce yaya jikin naki? Alhamdulillah, za mu raka Bilal airport ne. Ya ce Allah sarki, ka gaida mahaifiyarka ka kuma roƙa mana yafiyarta. Bilal ya ce babu komai. Yana fita ya samu Faisal yana son ya yi masa magana, amma akwai Ummi a wurin. Sai da suka isa airport sannan suka keɓe ya ce Khalil ya bar gidan kuma ya ƙi zuwa kotu, me za mu yi? Ƙyale shi, halinsa ne zai kashe shi. Daga haka kawai ya wuce abinsa. Bilal, Faisal ya kira sunansa a hankali. Jiya waye yana kallon Faisal ɗin ya ce, don Allah ka kula da Rabi'atu, wallahi ita ce ta dace da kai ba wai wasu ba, don Allah ka yi haƙuri da ita. Kai ne ka fi dacewa ka bata dukkan wata kulawa, ka yi haƙuri, a matsayina namijin yayarta ne nake magana, kuma ina jin kamar ƙanwata ce ciki guda muka fito da ita, don Allah tana buƙatar farin ciki komai ƙanƙantarsa. Kallon Faisal ya yi a karo na farko a rayuwarsa da ya yi masa magana kamar babban mutum, ya ce insha Allah sarikina, sai dai ƙanwarka tana da zafi ne, idan aka ci gaba da haka zai iya yin barna, ya faɗa yana murmushi. Faisal ya ce kar ka damu, na san da haka, amma ai ba za ka iya cutar da ita ba. A lokacin da ya dace ka yi ma baka yi ba, sai yanzu ne a rana tsaka kana da Nana da Sayona ba za ka iya ba, na san wane ne Bilal. Juyawa yana faɗin amma ban da Rabi'a domin zafinta yana yawa. Shi yasa zan kai ta Huso Women University ta fara karatu kafin na daidaita komai sai na dawo a yi maganar bikin namu. Amma yanzu ba na son ta sani. Takowa Faisal yana faɗin na gargaɗi Rahama da Wasila kuma na san za su iya shanyewa. Juyawa Bilal ya yi suka ƙara yin musabaha sannan ya wuce tare da filin jirgi. Faisal yana bin sa da ido, wani irin ƙaunar Bilal yake yi kamar me, shi ɗin kamar zakin kariya ne ga ahalinsa, baya Koriya baya Najeriya. Idan yana abu kamar wani sarki ne ba ɗan sarki ba, domin shi yarima bai da ikon kare al'umma, amma sarki fa. Murmushi yayi tare da cewa long life my king. Har ya juya zai tafi sai ya kuma juyowa ya ɗaga wa Faisal hannu. Wannan ƙaunar tasu ta wuce yadda ake tsammani. Haka ya sa shi ma Faisal ya ɗaga masa hannu har ya shiga cikin jirgi. Faisal yana tsaye har jirgin su ya tashi, sai da ya ga tashin jirgin sannan ya juya ya tafi. Yana barin cikin airport ɗin Thomas ya kira shi yana faɗin barista mun kama Khalil.
Ku ƙyale shi, amma ku saka idanu akan kowane motsinsa domin zai iya aikata wani shirme, hukuma za su kama shi. Ok sir. Bayan sun gama ne ya nufi cikin gidansu, yana isa Rahama dama sun koma gidansu ita da Faisal ɗin da Wasila. Yana shiga falon Ummi ya ga Namir kan Alman. "Assalamu alaikum. Lafiya Ummi?" ya tambaye ta a matuƙar damuwa. Ta ce, "Ɗan banza, ashe bai da lafiya har ya suma ba mu sani ba. Sai da Alhaji Muhammad Lawal ɗan Batta ya kira ni akan maganar Wasila da ya yi masa, kawai na shiga ɗaki na hango shi dafa da ƙirjinsa, ka san shi shashasha ne." Sakin baki yayi yana kallon Alman da ya yi muguwar rama. A hankali ya ce mata, "Ummi, ya ake ciki ne? Za mu bar shi ne ya mutu a kanta ko za mu nema masa ita?" "Allah sarki Bilal, da yana nan na san babu mamaki zai iya yin wani abu," ya faɗa a matuƙar sanyaye. Ta ce, "Insha Allah babu abin da zai faru. Namir, maza ka kira asibitin JF Hospital." Da sauri suka juya baki ɗaya. Ummi ta ce, "Kai, ya bakon da aka raka ya dawo?" Ya ce, "Ummi, a jikina na ji akwai matsala, kafin mu yi nisa na ga saƙon wannan ɗan banzan." Ya make kan Namir, ya kalli Ummi sannan ta ci gaba da cewa, "Idan maganar Wasila ce, insha Allah yau za a yi ta baki ɗaya, idan ya so a haɗa bikinsu da Rabi'a, amma ba za mu zuba ido ya mutu da santa ba. Idan aka ɗaura auren sai ka saka ido a kansu." Kallon Bilal Ummi ta yi a ranta ta ce, "A yadda Allah ya yi muku baiwar lafiya ne zan zuba masa ido? Kowa a nan ɗauke matarsa zai ya tafi, sai ya cinye rabin zai dawo da ita." A zahiri kuma ta ce, "Babu wani bikin da za a yi, kawai a yi komai lokaci guda, amma a ce daga bayan nan gaskiya ban yarda ba." Ta faɗa tana tsare su da idanu. Faisal ne ya ɗago dalilin hakan, kunshe dariyarsa ya yi. Motar asibiti ne ya zo aka fitar da Alman aka tafi da shi. Babu wanda ya san abin da Bilal zai yi, kawai ya nufi gidan Alhaji Muhammad Lawal Ɗanbatta suka yi magana. A take aka kira mai gari aka gaya masa. Shi kuma Bilal ya tura komai da komai zuwa Jigawa, gobe za a kawo su insha Allah. Kiran Umma ya gaya mata halin da ake ciki, ta yi shiru kafin ta ce masa, "A ɗaura auren kawai, in ya so sai na tura mu zo jibi." Suna gama wayar ta kira ƙawarta domin akwai matar tsohon gwamnan Katsina, ita ta gaya wa ta haɗa mata kayan aure. A shigo da shi nan da kwana 3, kasancewar matar suna zaune yanzu a Sweden. Mijinta an bashi jakadan Najeriya a can. Da yake abu ne na kuɗi da kuɗi, naira da naira, kafin ka ce kwabo an haɗa komai. Ranar Alhamis aka turo komai da komai. Komai na Wasila peach color ne, yayin da kayan Rabi'atu ya zama komai special. Haka aka sako kayan a jirgin sama. Ita kuma Umma suka taho da su Rabi'atu da Jamila baki ɗayansu. Babu wanda ya gaya musu labarin. Suna isowa aka shiga tura saƙon auren ga abokanan kasuwancin su Bilal. Sai gashi labarin bikin ya yayyada a ko'ina. Dole aka kai ɗaurin auren Saturday. Ranar Friday aka yi Mother's Night. Su kansu ba su ma sani ba. Sai da aka kawo musu kayansu da masu makeup. Kallon Rahama Jamila ta yi, jikinta yana rawa, ta ce mata, "Ramsi, wai me ke shirin faruwa ne?" Ta ce, "Ban sani ba," ta bata amsa a taƙaice. Haka aka shirya Rabi'a da Wasila. Suna cikin haka Faisal ya zo ɗaukar su, babu wanda ya kawo komai, duk suka tafi. A can babban harabar Jikamshi House aka yi komai. Lokacin da aka shigo da su, 'yan jarida suka yi musu ca. Sai da aka fitar da Wasila aka shigar da ita ciki, ni kuma ina cikin motar. A hankali ya buɗe motar tare da kallona, miƙa min hannu yayi, na fito a hankali ina kallon yadda aka yi mana ca da kamara. "Mr. Jikamshi, a shekarun baya ka ce matar da zaka aura zaka ba ta kariya da dukkan rayuwarka da zuciyarka. Shin ya makomar wannan maganar?" Kallo na yayi sannan yayi murmushi ya ce wa 'yar jaridar, "Ban goge shi ba, yana nan har kwanan gobe." Sannan muka wuce wurin da aka tanadar mana. Sai da muka zauna na ga katon hoton Ammi, sun koyar da kaina na yi. Sai bayan mun nutsu aka fara abin da ya tara mu, inda aka fitar da komai a bayyane. Tunda Ummi ta fara ba da labarin Ammi nake kuka. Na kasa magana sai kuka. Dago ni yayi, aka kuma yi mata addu'o'i sannan aka ci gaba da abin da ya tara mu. Kiran Bilal aka yi ya tafi tsakiyar taron ya tsaya, sai Alman shi ma aka kira shi. Can muna zaune aka kira mu, kamar ba za mu tashi ba sai na miƙe ganin yadda yayi Wasila ta tashi. Muna isa wurin aka ɗauke wutar baki ɗaya, aka ce za a rufe idanunku sannan za a ba ku damar duba mazajenku. Da sauri na kalle shi, "Miji?" "Yes." Zan rufa miki asiri ne dan na san kafin ki gama karatu kin tsufa. Banza na yi masa, ya kuma yin ƙasa da murya ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji?" Na ce, "Na zata za ka ci gaba da zagina ne da yaren naku." Ya ce, "I'm sorry." Kallonsa na yi kafin na yi magana an kunna wuta. Sannan sai ta zo da wani farin kyalle guda biyu ta miƙa Wasila ɗaya, ni kuma ta rufe min fuska na. Sannan ta koma wurin Wasila ta rufe mata. A hankali aka fara bayanin kowace ta nemo mijinta. Kallon wurin Jamila ta yi, tsabar bakin ciki jini ne ke ɗiga a hannunta sakamakon yanka hannunta da ta yi da wukar da aka tanadar domin cin abinci. Shiru na yi ina nazarin kamshin turarensa kafin na buɗe idanuna cikin farin yadin na shiga matsawa a hankali. Sai da na zo gabansa a hankali na furta, "Saranji."
Ya ce, "Me too mine." Wani irin cire kyallen na yi, na gan shi a durƙushe yana riƙe da wani irin zobe mai mugun kyau a cikin kwalinsa. Rufe bakina na yi tare da fashewa da kuka, na miƙa masa hannu ya saka min, yana saka min ya rungume ni. Ita ma Wasila daga baya ta samu Alman wanda baya jin daɗin jikinsa, ga an ki gaya masa yadda aka shawo kan matsalar. Mimi ce ta zuba ido tana kallon abin da yake faruwa kamar za ta yi kuka. Ta ja kujerar da yake kusa da Jamila ta ce mata, "Mun gama shan wahala, ita ta ɗauke sha abinta cikin sa'a da rabo." Limshe idanu Jamila ta yi tana kallon wurin ta ce, "Zan iya yin komai domin farin ciki na, ba na fatan Rabi'a ta zama tasa ta abada." Me yasa? Saboda ni ce na dace da shi. Mimu ta ce, "Ni kuma rako mata na yi duniya da zan ƙyale ku? Idan har za ki iya raba tsakaninsu, to na yarda ki aure shi, ni kuma na zo a ta biyu. Ina tsoron cin amana ne," in ji Jamila. Murmushi Mimu ta yi mata sanin ta ce mata, "Ni ma haka." A hankali suke faɗar abin da za su shirya. Miƙewa Mimi ta yi sanin ta ce mata, "Zan iya aikata komai idan na ci gaba da ganin sa a haka nan." Ita ma Jamila tashi ta yi suka fito suna canja kalamai. Wata yarinya ce ta fito daga motar Mimi suka rungume juna tare da sumbatar junansu. Ta ce, "Hidaya, ga Jamila Ishaq." Ta nuna wa yarinyar Jamila. A yatsuna yarinyar ta ce mata, "Hello baby, ina kewarki baki ɗaya, zan iya mutuwa idan ban kasance da ke ba." Kallonsu Jamila take yi baki sake kafin ta samu damar tambayar Mimi, "Are you a lesbian?" Murmushi Mimi ta yi sanin ta ce mata, "Idan na auri Gwanyo zan daina." Sannan ta wuce ta suna sakale da juna suka shige motarsa suka tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade